والسلام على أسعد الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة المسلمين. Muna ƙara ta godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda da ikonsa da ƙaddarawarsa ya jaddada muna ni'imar haɗuwa a wannan wuri mai albarka, daidai wannan lokaci mai albarka. Yau muna maraicen Alhamis, 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan biyu, watan Fabrairu, miladiya haihuwar Isa ɗan na Maryam alaihi salatu wassalam 2026, a wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sahaba da ke unguwar Jangarai Fas Reference da ke birnin Niamey a ƙasar Nijar, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, wanda karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 233. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi 234. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya yana bayani akan ainihin idda ta wanda aka mutu aka bari, matar da aka mutu aka bari. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walladina yatawaffawna minkum, waɗannan da suke da ake karɓar rayukansu a cikinku, wa yazaruna azwajan, su bar matattaki, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, za su yi jira a karan kawunansu tsawon wata 4 da kwana 10. Fa'iza balagna ajlahunna, idan lokacin wannan iddar tasu ta yi, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu laihi a gare ku iyayensu ku wakilansu akan abin da za su aikata na ƙawa ko za su aikata na ainihin fita waje, a bisa abin da yake sananne a shari'a. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Maɗaukakin sarki mai ba da labari ne kuma masani ne akan abin da kuke aikatawa. Wannan ainihin aya, malamai sun yi bayani akan abubuwan da take kumshe da su tun daga farkon kalima da Allah subhanahu wataala ya ce walladina yutawaffawna, waɗanda ake karɓar rayukansu. Domin asalin kalimatul wafat ana gina ta ne mabniyun ala ma lam yusamma fa'ilu, ana ambata ta ba tare da an haɗu wanda ya karɓi ran ba. Baka cewa tuwfiya, baka cewa tawaffa, mutum shi da kanshi ya mutu, a'a, tuwfiya, an karɓi rayuwar shi ne, an cika shi. Domin Allah subhanahu wataala ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah madaukakin sarki shine mai karɓar rayukan bayi a lokacin da suke kwantawa. Bayan sun kwanta, sai kuma in Allah ya kaddara musu ainihin tashi, sai kuma a maido musu rayukansu. Waɗanda kuma su an ce wuciya za su yi daga barci, shikenan sai su wuce. Wannan ya yi nuni akan cewa mutuwa akan kashe mutum ne ko kuma akan karɓi rayuwar mutum ne, mutum bayan mutuwa da kanshi. Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suka mutu daga cikin ku suka bar matattaki za su yi jira, idda su ita ce wata 4 da kwana 10. To malamai suka ce ainihin Akwai ayar da Allah subhanahu wata'ala ya ambata gaba, wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Ita wannan aya idan aka haɗa ta da wannan za a ga cewa guda ta shahe hukuncin guda, domin waccan aya tana bayani ne akan waɗanda suka mutu suka bar matattakinsu. To matattakin nan za su yi tsawon shekara guda suna jira ainihin su hita idda, kamar yadda sauran hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ƙara tabbatar. Za mu zo akan wannan hukunci, wanda shine hukunci na farko a ƙarƙashin wannan aya. Halil ayatu nasikhatun li ayati al-i'tidad bil hawl? Shin wannan aya ta goge hukuncin waccan aya da Allah subhanahu wataala ya ce walladina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayr ikhraj? Ta goge hukuncin ta ne ko kaka? Jumhurin malamai sun tafi akan cewa ita wannan aya da muka karanta, wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, ta goge waccan aya da Allah subhanahu wataala ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayr ikhraj. Suka ce domin ainihin idda ta shekara guda ta kasance farkon musulunci ne, sai Allah subhanahu wata'ala ya goge wannan hukuncin, aka musanya wannan hukuncin da ainihin wata 4 da kwana 10. Suka ambato ainihin lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai matattakin da suka zo suna tambaya game da idda ta mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kasance shekara guda kuke zaunawa a cikin gida, a cikin dan daki. Yanzu Allah subhanahu wataala ya yi muku ni'ima, ya rage muku ainihin wannan tsawon shekara ɗaya, ya dawo wata 4 da kwana 10. Imam Al-Qurtubi ya ambaci cewa ainihin wasu malamai sun tafi akan cewa wannan aya ba wai an goge ta ba ne, bal an rage wannan hukunci ne, kamar yadda hukuncin sallah aka ce idan mutum na balaguro sai ya ainihin ƙasar. To haka ita ma wannan ana nufin kamar an rage lokacin ne, ba wai nasu ne aka yi. Imam al-Qurtubi ya ce hadha ghalatu bayyinun, wannan gaskiya akwai shirme ciki. Yace domin hukunci ne guda biyu daban-daban, wata 4 da kwana 10 da shekara guda ba guda ba ne. Inda ce an kai kaza da sai a ce ragewa na an. To amma wannan ta ce shekara guda za a yi ana jira, wannan ta ce wata 4 da kwana 10 za a yi, to wane za a ɗauka? Kaga wannan suna daga cikin ayoyin da ake ba waɗanda ba su yarda da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su ga wace za a ɗauka. Tunda na an ce shekara guda za ta yi tana jira, can kuma an ce wata 4 da kwana 10, to wani za a ɗauka cikin su? Kaga dole sai an dawo musulman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi bayani. Yace idza kana hukumuha an ta'tadda sana summa uzila hada wa lazimatuhu wa lazimataha al'idda arba'ata ashhurin wa ashara fa hadha huwa an-nasakh. In dai farko ya zama shekara guda take, to yanzu kuma sai aka canza aka maido shi wata 4 da kwana 10 kenan, wannan shi ake ce ma nasu, an canza wani hukunci zuwa wani hukunci. Walaysat salatul musafir min hadha shay fi hadha shay, ya ce sallah ta balaguro ba a kawo ta cikin irin wannan babi. Kenan a taƙaice idda ta mace wata 4 da kwana 10 ne. Waccan aya da Allah subhanahu wataala ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj, wannan aya ta goge hukuncinta. Duk da ita wannan aya tana gaba da aya huɗu ko biyar za a cimma waccan aya, amma dai wannan aya ta goge hukuncinta, domin shi Alkur'ani mai girma in aka lura da yadda ake karanta shi, ba wai ana karanta shi ba ne yadda ya sabko, yadda ayoyi suka sabko. Kaga aya ta farko ta fara sauka a cikin Alkur'ani ita ce ne Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, amma ai ba ita ce ayar da ake fara karantawa ko? Kusan malaman tafsiri duk sun yi ittifaki akan ita ce aka fara saukarwa, amma kuma kaga ba ita ce farko ba, domin shi jerin surori da ayoyi na Alkur'ani al'amari da Allah subhanahu wataala yayi da kansa. Aka turo Jibril ka ce mu manzo Allah aya kaza wuri kaza take, sura kaza ga yadda za a karanta. Amma al'amari ne da yake tauqifi, ma'ana babu mai iya ƙoƙari cikin shi. Kaga sura ta ƙarshe, aya ta ƙarshe ita ce wattaqu yawman turja'una ila Allah, ko turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kaga wannan ai ba ita ake karanta ƙarshen Alqur'ani ba ko? Amma kuma yawancin malaman tafsiri sun tafi akan cewa ita ce fa ƙarshe. In an ɗauki ma ɗayan zancen al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, Wa raditu lakum al-islam dinan, an ce ita ce, wasu sun ce ita ce ta ƙarshe, to kuma ai ba ita ce ƙarshen ake karantawa ba. To kaga wannan yayi nuni akan shi Alqur'ani, Allah subhanahu wataala kuma ya tabbatar da shi Qur'ani akwai nasu cikin shi. Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nusiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Ba za mu canza wani hukunci ba daga wani hukunci zuwa wani hukunci, ko ma mu goge hukuncin gaba ɗaya, face mun zo da wanda ya alkhairi a kansa, ko mu zo da irin shi. Amma duk da haka wai sai kashi wanda bai yarda da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya ce bai yarda da nasu ba, bai yarda wai da akwai goge hukunci. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa iza baddalna ayatan makana aya qalu inna ma anta muftar. Idan muka canza wani aya, wata hukuncin wata aya ko wani bayanin wata aya zuwa wani bayani, sai su ce ka gani ko ɗazu ya ce muna kaza, yanzu kuma ya canza ya ce kaza. Sai su ce inna ma anta muftar, kai kirkiruwa ne kake. Wannan kuma kaga Allah subhanahu wataala ya tabbatar da aikin shi ne. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ummul kitab. Allah yana goge abin da yaso kuma ya tabbatar da abin da yaso. Wannan ya nuni akan cewa nasu abu ne da yake tabbatacce a cikin Alqur'ani mai girma. Sai hukunci na biyu, ma iya iddatul hamil mutawaffa anha zawjuha. Menene iddar wanda mijinta ya rasu, ma'ana wanda take ta kaba? Wannan aya ta ambata mana cewa iddatul hamil mutawaffa anha zawjuha, matar da tana da juna biyu kuma mijinta ya rasu. Matar da tana da juna biyu mijinta ya rasu, menene iddarta? Domin Allah subhanahu wataala a cikin suratul Talaq an ce wa ulatul ahmali ajluhunna an yad'na hamlahunna. Ma'abuta ciki waɗanda suke da juna biyu iddar su shine su aihu. To kuma gashi Allah subhanahu wataala ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. To ita ga ta mijin ya rasu kuma ga ta tana da juna biyu, to yanzu ta kabatta wata 4 da kwana 10 za ta yi ko kuma sai ta aihu? To malamai sun ƙara ma juna sani akan wannan. An riwaito daga Ali radiyallahu ta'ala anhu da Ibn Abbas suka ce annal hamila ta'taddu bi ab'adil ajalain, wadda take da juna biyu mijinta ya rasu, to za ta ɗauki lokaci wanda ya tsawo. Za ta ɗauki mi ab'adul ajalain, lokacin da ya tsawo. Wani lokaci ne ya tsawo? Idan zamanto cikin tsohon ciki ne, ko da aka rasu ta kusa ta aihu, sati ɗaya, wata ɗaya, bata kai wata 4 da kwana 10 sai ta aihu, to za ta ɗauki wanda ya tsawo kenan, sai ta jira sai ta yi wata 4 da kwana 10. In ya zamanto kuma sabon ciki ne kenan, bayan rasuwar shi sai ta yi wani wata 8 sai tana jira, kenan za ta ɗauki na wata 8 na ainihin sai ta aihu. Kenan almuhimmu na abin da su suke nan suke nuhi, za ta ɗauki lokacin da ya tsawo, ba za ta ɗauki wanda ya kusa ba. Duk da an samu ainihin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Subai'at al-Aslamiyya, wata mata ce da mijinta ya rasu, bayan rasuwar shi tana da juna biyu, bayan rasuwar shi da kwana 40 kuma sai ta zo ta yi aure. Eh, ta zo ta aihu, sai kuma ta samu mai son ta. Ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce babu laifi gare ki ki auren ki, ta yi aure. Sai wasu malamai suka ce ah, to tana cikin kuma biki. Shi ba a cewa baya daga cikin sharaɗin aure sai mace tana cikin tsarki ko kuma sai ta zamanto ba ta da jariri. A'a, shi wannan zai biyo bayan wani hukunci ne bayan an yi aure. Kusantar ta wannan ba zai kusance ta ba matuƙar tana cikin wannan sai ta hita, amma auren za a yi kula shi ko da a ce yau ta aihu. Da fatan muna fahimta. To Ali bin Abi Talib da Ibn Abbas suka ce za ta ɗauki lokaci wanda ya fi tsawo. Tabqa mu'tadda hatta tantahi al-mudda, wa idza intahat al-mudda wa lam tad'u al-haml tantazir hatta wad'u al-haml. Idan lokacin wata 4 da kwana 10 yi bata aihu ba, to sai ta jira ainihin sai ta aihu. Imam Al-Qurtubi ya ce hadha fihi nazar, wannan gaskiya akwai nazar cikin shi, akwai abin duba, domin akwai hadisi na Subai'at al-Aslamiyya kuma wanda yana cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, hadisi ne ingantacce wanda nace yanzu ta aihu bayan kwana 40 da rasuwar mijinta, manzo Allah ya ce kuma ta yi aure. Su ko jumhurin malamai sun tafi akan cewa iddatul hamil wad'ul haml, iddar wadda take da ciki idan mijinta ya rasu shine ta aihu, ba wai ta yi jiran kwana wata 4 da kwana 10 ba. Suka ce domin Alqur'ani Allah madaukakin sarki ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, lokacin waɗanda suke da juna biyu idda su shine su aihu.
Suka ce fa hazihi amatun fil mutallaqa, wannan ya ƙunshi wanda an ka saki, wal mutawaffa anha zawjuha, da wanda mijinta ya rasu, duka sun shigo ƙarƙashin wannan aya. Domin Allah subhanahu wataala ya sanya idda da aihuwa, kenan ba a ce sai wanda mijinta, sai wanda an ka saki ba kadai, har da wanda mijinta ya rasu. Suka ce kuma dalili na biyu, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da aka ruwaito da Subai'atul Aslamiyya, wata sahabiya ce, annaha kanat tahta Sa'ad bin Khawla, tana ƙarƙashin wani sahabi Sa'ad bin Khawla, wa huwa min shahad man shahida Badr, yana daga cikin wanda suka halarci yaƙin Badr, yana da falala domin ahlu Badr suna da falala akan wadansu su wanda ba su ba. Fatufi anha fi hajjatul wada, sai ya rasu a lokacin hajjatul wada na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hiya hamil, tana da juna biyu, ya mutu, ma'ana ya rasu ya barta tana da juna biyu. To a lokacin bata jima ba, falam tanshub, bata jima ba sosai, an wada'at hamlaha, sai ta ayu. Falamma ta'allat min nafsi min nifasiha, lokacin da ta ainihin hita daga cikin jinin biki, tajammalat lil khuttab, sai ta yi kawa dan samun masu armi. Fa dakhala alaiha Abu As-Sanabila, sai wani ainihin Abu Sanabila ya zo neman aurenta. Fa qala laha, sai ce mali araki mutajammila, a me ya faru, na ga kin yi kawa, la'allaki turajjina nikaha, turajjina nikaha, kina fatan ki samu arme ne. Saboda za mu karanta cewa idan aka ce mace mijinta ya rasu, to tsawon watan nan 4 da kwana 10 za ta kame daga yin kawa, abin da malaman fiqh ke ce ma alhidad, za ta kame, ba za ta yi kawa ba, ba za ta sa tuwahi masu ɗaukar hankali ba. Sai ce ya na ga kin yi kawa kamar kina neman aure. Ya ce wallahi ma anti binakihi hatta yamurra alayki arba'ata ashhurin wa ashra. Ya ce ni ba da armenki sai kin yi wata 4 da kwana 10. Qalat Subai'a, sai ta ce masa falamma qala li dhalika jama'tu alayya thiyabi hina amsaytu fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tace sai na tattaro kayana na zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san abin bawo ya gare ba. A to in ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya iskali babu wani zancen ka a ce a tsaya a tambayewa da a tambayewa mai gida kawai za a zo da duk waɗanga saɓani da kake jana tishan duk babu su. Yace fa sa'alatu, sai ta tambaye shi an zalika, akan wannan, shin zan iya aure, mijina ya rasu, ina da juna biyu, gashi yanzu kuma bayan rasuwar shi ba jima ba na aihu. Fa aftani bi anni qad halaltu hina wada'tu hamli. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini na gama idda ta tunda na aihu, wa amarani bin tazawuji in badani, ya ce ina iya in yi arme in ina so. Shikenan. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Nasa'i wa Abu Dawud wa Unsur Mahasin at-Ta'wil da Ibn Kasir da sauransu, duk sun fitar da wannan hadisi. Kaga kenan wannan yayi nuni akan cewa mace idan ta aihu, wannan kawai shine iddar ta koda mijinta ya rasu. Ibn Abdul Barr ya ce an rawaito daga Ibn Abbas akan cewa raja ila hadisi Subai'a lamma hujja bihi alayhi, lokacin da aka kafa masa hujja. Domin farko mun ce Ibn Abbas yana daga cikin waɗanda suka ba da ko suke ganin cewa za ta ɗauki ɗayan, za ta ɗauki mafi tsawon lokaci. Da fatan muna fahimta. Kenan a takaicen takaitawa, jumhurin malamai sun tafi akan cewa idan aka mutu aka bar mace mai juna biyu, kawai idda ta shine ta aihu. Sawa'un yau ya rasu gobe ta aihu, shi kenan ta haita idda, ta haita ta kama. Sai dai wannan in ta so ta tsaya ta jira, wannan walillahi alhamdu, daɗin ta ne ko in ce ra'ayinta ne. In kuma bata ga dama ba ta yi aurenta, kuma ba a ce abin nan a zarge ta. Duk da al'ada tana da dauri sosai a cikin irin waɗannan abubuwa. Al'adar mu a cikin ƙasashen mu za mu ga cewa idan aka ce wannan mijinta ya rasu, to ko da a ce ba ta da juna biyu ne, za ta ɗauki wani ɗan lokaci kafin a fara ainihin ko ta fara zancen za ta yi aure. Duk da mutane sun sha bamban, amma yawanci al'adar mu dai tana za ka ga wannan kamewar tana da shi, ko in ce mata suna da shi. Musamman in ya zamanto ainihin akwai yara, ya bar ta da yara da sauransu, to za ka ga ba su kusa kake ganin sun yi saurin aure. To sai hukunci na gaba, ma huwa al-ihdad wa kam tuhuddu al-mar'a ala zawjiha. Menene wannan kamuwar, wannan rashin kawa da aka ce, sannan wani lokaci ne mace za ta yi idan mijinta ya rasu tana cikin wannan hali? Mala ya ce ita shari'ar musulunci mai girma ta sanya ma mace Hukuncin ta kame daga yin ƙawa idan mijinta ya rasu a cikin wani lokaci a cikin idda, wannan idda ta arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Sannan ya halitta gare ta ta kame daga yin ƙawa idan wani ɗan uwanta ya rasu, amma kada ta wuce kwana 3. Yana haramta a gare ta ta yi wannan ta ƙi kwalliya ga mijinta sama da kwana 3. Balma akwai wani hadisi wanda Imamu Nawawi ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin cewa baya halitta a gare ta ko da kowa ya rasu gare ta, in dai ba mijinta ba ne, ta kame ta ki kwalliya. To amma wannan yana takaitawa da kwana 3. Kenan tana da damar ta yi wannan alhini na kwana 3 na ƙin kwalliya da sa tufafi waɗanda suka masu ɗaukar hankali ga mijinta. Domin ya ce hadisin da aka fitar daga cikin Sahih Bukhari da Muslim, Zainab bint Ummi Salma lokacin da ainihin dakhalat ala Ummi Habiba, Ummi Habiba lokacin mijinta ai dan uwanta Abu Sufyan ya rasu, babanta. Fada'at Ummi Habiba bi taibin, sai ta ga ainihin Ummi Habibin tana da wani turare fasa-fasa mai kamshi. Sai ta ce mata, ko kina so in baki ki taba? Sai ta ce, ina ina ni ina taba turare ina cikin wannan hali. To lokacin sai ainihin ta ce, eh, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya qulu alal minbari akan min la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahudda ala mayyitin fawqa thalathin illa ala zawjin 4 ashhur wa ashara. Baya halitta ga duk wata mata da ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe ta ƙi kwalliya ga mijinta, ta ƙi kama jikinta, ma'ana saboda an yi rasuwa ta shiga wannan alhini na ƙin kama jiki har tsawon sama da kwana 3. Da ta yi wannan bata kyauta, wannan kenan an hana shi. Sai in mijinta ne, shi kuma mijin aka ce arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. To shine malam sai kawo ma'anar ihdad, abin da ake nufi da wannan alhinin da kuma kin kama kwalliya shine huwa tarku zina, tabar kwalliya, wa tadayyubi, tabar sawa turare, wa ta'arrud li anzari al-khatibina, sannan tabar yin wani abu da zai ja hankalin wani zuwa gare ta. Domin wannan Allah subhanahu wataala ya wajabta shi ne domin cika alƙawari na aure wa fa'al lizawji. Saboda da ba a cilasa shi ba wata, to lokacin da ma za a ce mijin ya rasu, a lokacin ma za ta shiga kwalliya. Kamar da kake ganin wasu a yanzu, lokacin da za a ce an shiga rasuwa, a lokacin za ka ga wasu mazajen su kuma sun shiga sawo wasu sabon kayayyaki. Kaga shi namiji ba a sa mishi wannan ba, amma su mata an sa musu wannan. Wa mura'atu li haqqihi al'azim, saboda kiyaye haƙƙin miji. Haƙƙin miji yana da girma. A ce kawai daga rasuwar shi kawai ki ci gaba da ɗaukar wanka, ki ci gaba da sa turare, ki ci gaba da kula da kanki kamar da kika saba, bai kamata ba. Ya kamata a same ki cikin alhini. Ai akwai hikima cikin wannan. Fa inna rabita az-zawjiyya aqdas ribati, domin alakar da take tsakanin ma'aurata tana da ƙarfi, tana da ainihin girma. Kenan bai halitta ba a shari'a, kuma bai halitta ba ma a ɗabi'a ta mutane mutum ya manta da wannan kai tsaye. Shi yasa aka sa wannan wata 4 da kwana 10. To wannan shine a taƙaice ainihin abin da ya shahi hukuncin al-ihdad. Sai hukunci na ƙarshe, limadha shari'at al-idda ala al-mar'a? Wa menene hikima akan shar'anta idda, a ce mace ta yi idda baya an sake ta ko ba mijinta ya rasu? Menene hikima? Malamai sun ambato hikimomi da dama akan al'amarin idda. Na farko dai bara'atul rahim, saboda a tabbatar da bata da juna biyu, hatta la takhtalitu al-ansabu ba'daha bi ba'd, saboda kada ainihin nasaba dan wani shi ta gidan wani. Saboda a lokacin da za a ce an rabu da mace ko mijinta ya rasu, shikenan kai tsaye ta armi, kaga tana yawa tana da juna biyu ba a sani ba. To sai ya zama to ta gidan wani da dan wani. Ka gani shi kuma addinin musulunci ya zo ne dan ya kara nasaba, kowa a san gidansu, kowa a san baban shi. Sannan na biyu, litta'abbudi imtisal li amri Allah ta'ala. Eh, ka san malaman fiqh da inda kai shi ko malaman maqasid na wani malami yake cewa da kaji an ce litta'abbudi to an sha wahala. An ce kawai wannan haka Allah ya ce. To da inda sun ka kai ga wannan matsaki, to an rasa abubuwan da za a zakulowa. To wannan Allah subhanahu wataala shi ne shar'anta kinan, ko da ba a gano hikima ba to dole a yi. Bale kuma ga hikimar haisu amara bin nisa'i almu'minat, domin Allah subhanahu wataala ya yi umarni ga matan mu'minai akan su yi idda. Sannan izharul huzni Wa tafajju'i ala zawji ba'da al-wafati. Hikima ita ce idan aka ce ta wadda mijinta ya rasu ne, yana da kyau ta bayyanar da bakin cikinta da alhininta bayan rasuwar mijinta, i'tirafan bil fadli wal jamil, saboda ta girmama abin da yake tsakanin su na alheri, na ainihin falala, wanda kuke kwana tare, uban ɗiyanki, shikenan a cikin kawai ke rasu, babu wani idda, gobe kawai shikenan sai ke armi. Ai wannan babu girmamawa akan wannan zamantakewa, in dai mutane mutane ne ko. Sai tahayyatu fursati lizawjayn. Idda da aka ce a cikin saki, ita kuma daga cikin hikimarta shine ana ba da dama ne ga ma'aurata akan su dawo, li'adati alhayati zawjiyya an tariq al-muraja'a. In dai saki ne wanda akwai komi, to idda hikima daga cikin ta shine su dawo. Da Allah subhanahu wataala ya ce la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Tabbas in dai sun dawo an yi da Allah ya ce, to za a iya samun ainihin Allah ya tabbatar da wani abu tsakankanin su, shine na gobe. التنويه بفخامة أمر النكاح حيث لا يتم إلا بانتظار طويل، ولولا ذلك لأصبح بمنزلة لعب الصبيان يتم ثم ينفك في الساعة. Girmamawa, nuni akan girman armi, saboda ka a ɗauki al'amarin armi kamar wasa. Da an ce babu idda, da kana iya samun mace ga ini tana iya armin mutum huɗu ko biyar. Eh, yau ta armi wanka, ko a minti 2 ta armi wanka, ya sake ta, ta armi wani. To shi yasa ka gani an ka ce sai ta yi idda, kenan sai ta yi jira. Kuma cikin jiran nan dai akwai hikima, domin tana yiwa ta ɗauko cikin wani ba ta kai shi gidan wani. To kuma kaga da a ce ma babu wannan, to kaga da mace yanzu shi namiji baka ga ba akwai mai irin wannan wanda shi saki yau gobe shi armi, banda gobe shi saki wa shi armi. In dai ba ya kai inda ya yi huɗu ba, to da ya yi huɗu nan bai iya armin wata sai guda ta haita idda. Eh, saboda matsayin matan shi suke, da zai hawa shi mutu za su yi mai ainihin idda kuma za su ci gado. Da za su ci gado. Ka armi mata, ko in ce mutum ya saki mace ba ta hita idda ba sai shi mutu, to za ta ci gadon shi. Eh, duk da wasu malamai sun ce idan ya zamanto sakin da akwai kome ne a lokacin za ta ci gadon shi, idan ya zamanto sakin da babu kome ne, to wannan ba za ta ci gadon shi. Mun fahimta ko? To wannan a taƙaice su ne hikimomin da malamai suka yi ƙoƙarin kusanto mana da su wajen idda ta ainihin wadda mijinta ya rasu ko kuma wadda ainihin aka rabu da ita. Kaga wannan ya yi nuni akan girma na ainihin shari'ar musulunci, domin shari'a tana kiyaye karamci na iyali, bata bar harkar iyali ba saki babu kai. Kusan ba ka samun wani addini da ya tsara tattalin zaman iyali da kuma tsara zamantakewar iyali kamar addinin musulunci. Ka dibi tun daga al'amarin aure a zo al'amarin saki, al'amarin idda da sauransu. Dukkanin wannan yana nuni akan addinin musulunci ya zo ne don ya waffara ma mutane, ya wadata mutane da duk wani abu da suke buƙata. Na'am. Wannan shi ne abin da waɗannan ayoyi suka kusa, sai mu je gaba.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki bayan ya yi bayani akan iddar waɗanda mazansu suka rasu suka bar su. To nan daman bayan rabuwa ko bayan rasuwa, daman mace za ta nemi ta armi, ko kuma za a wasu za su nemi su arme ta. Daman wani tana gidan kamar shi na faɗaɗanta, to bale ka rabu da ita ko kuma bale ka mutu.
Shine Allah subhanahu wataala ya ce wala junaha alaikum fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum. Babu laihi a gare ku a cikin gitta wani magana ko wani al'amari wanda za ya yi nuni akan cewa kuna son wanci a lokacin da take cikin idda. Amma ko kuma abin da kuka ɓoye min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum, ko kuka ɓoye a cikin ranku. Wai ana nuhin idan mutum mace tana cikin idda, babu laihi shi mata wata magana wadda ke nuna washi na ciki, ko kuma ma in bai yi ba dai ya koyi abin cikin zuciyar shi, babu laihi akan wannan. Wai kamar aya tana son ta ce maka ba wai dan an ce tana cikin idda ba shikenan ba ka masawar ranka akan cewa kana son ka arme ta. A'a, sabanin matar wani, kaga ita matar wani ko a ranka ma ba za ka sa wa kana son ka arme ta domin tana gidan wani. Amma da inda aka ce an sako ta, bayani zai zo wani irin saki, sakin da babu komi. Shi yasa kaga shari'a ta ce idan an saki mace ta tsaya gidanta sai ta gama idda, in dai sakin da ko komi ne. Saboda bi saboda in ta hito wasu wadadanta za su yi. To shi yasa kaga in ta tsaya gidanka, in Allah ya kaddari komawa sai ku koma. Shi yasa hikima daga cikin ta tsaya gidan mutum ta yi idda. Allah ya ce babu laihi a gare ku akan gitta wata magana da za ku yi wajen neman armen matan da aka rabu da su ko kuma mazan su suka rasu, ko kuma abin da kuka ɓoye a cikin zukatanku. Amma Allah ya sani, alim Allahu annakum satazkuruna hunna. Allah ya san in dai har kana so, to fa sai an samu wani abu da mutum zai yi wajen shiga ya mata. Walakin la tuwa'iduhunna, sai dai abin da an ka hana ba kai mata alƙawali, wance haka al'amari yayi fa aikuwa na yayi asara dan ni ko zan arme ki. A'a, wannan kai alƙawari. Wala tuwa'iduhunna, Allah subhanahu wataala ya hana ku yi alƙawari na aure da su. Ko wance kwanta sa hankalinki ta dai ki gama idda, Allah ya yarda ni ka arme ki. Kaga wannan alƙawari ne kai da ita. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wala tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Sai dai ku ga magana wadda take sananna, wadda in dai ita ta ji ta, kai ko ma wadda dai ba ita ba, in ta ji ta an san wani dai kawai shi na ciki. Sai dai kai irin wannan magana, wance haka al'amari ya zamo, ai ko ba a sake irin ki. Kaga dai wannan magana ta yi nuni akan cewa kana ciki, ko in bata gane ba, wancan haka al'amari ya kasance, to alheri ne, duk abin da Allah ya kaddara alheri ne. Eh, in an gama idda sai a sauri a gaya mana. A to kaga nan dai ita Allah subhanahu wataala ya ce kada ku yi alƙawari, shi aka hana, amma ku ga magana wadda za ta zamantowa sananna ce, magana ce wadda babu wani aibi cikinta, babu kuma alƙawarin aure cikinta. To kaga shikenan. Nan malamai suka ce la tuwa'iduhunna sirran biziwaji wa zina, kada ku yi alƙawari da su na sirri ko na aure ko zina. Ce wance ya tabbatun sha'awa wa ya rabu da ke ba, eh kawai ki bari ina zanzakwa sai in ɗauke ki muna ita. Kaga wannan alƙawari ne na zina. Alƙawari na aure shine wance kwanta sa hankalinki ni ka aime ki. Wannan haramun. Allah subhanahu wataala ya ce ku kiyaye, wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku daura igiyar aure hatta yablugal kitabu ajalahu, sai littafi ya cika, ma'ana sai lokacin nan da Allah subhanahu wataala ya kaddara na idda ya cika. In mace da an ka mutu an ka bari ne wata 4 da kwana 10, in kuma wanda an ka saki ce ba ta da ainihin juna biyu ta yi salasata ƙuru, tsarki uku ko kuma al'ada uku. In wadda kuma ta gama ainihin al'ada ko kuma bata ma fara al'ada ba wata 3, kamar da bayani ya gabata. Allah subhanahu wataala ya ce wa alamu, ku sani anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum. Allah ya san abin da a cikin ran kowa. Ka san shi Allah subhanahu wataala inda ya gama da dan adam, duk abin da za ka yi Allah ya sani, abin da ma baka yi ba cikin zuciyarka Allah ya sani. To nan ne Allah subhanahu wataala ya gama da dan adam gamawa ta ƙarshe. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Kama wani mugun kallo, Allah ya san wannan kallon mi kaka nuhi. Ko da ko wani zai iya ce maka wani kallon nan da kai kaza ka kallo, ka ce ka san zuciyata, to Allah ya ce a gaya ma shi ya san zuciyarka. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, da abin da suka ce zukata suke koyi. Kaga wannan yayi nuni akan in nuhinka ainihin ka yi ma Allah subhanahu wata'ala wayo ko ka yi wayo akan za ka yi alƙawari da ita kowa bai sani ba, a cikin sirri Allah ya sani. In ma duk dumin da zai shiga tsakankaninku Akwai saba dokar Allah a ciki. Allah subhanahu wataala ya sani. Allah ce wa'lamu, ku sani, anna Allah ghafurun halim. Allah mai gafara ne kuma mai haƙuri ne, mai dauriya ne. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
To bayan wannan bayani, ayoyin suna ɗauke da hukumce-hukumce, amma da yake tare suke, mu kammala su sai mu dawo ga zancen hukumce-hukumce. Allah subhanahu wata'ala sai ci gaba da bayani akan al'amarin matan da ake armi a rabu da su ainihin kafin wani abu ya shiga tsakani, ko kuma matan da za a yi aure an faɗi sadaki, an yi ainihin jinga ta sadaki, wance kaza zan kawo miki, kuma an ɗar armi. To yanzu kafin a kai ta sai armi shi rabu. To ya za a yi? Sadaki ta ci sadaki ko kuma mai doshe za ta yi? Kaga ana buƙatar hukunci ko? Ko kuma wadda a'a, sadakin ma ba a faɗi nawa ba ne. Daman shi sadaki ba a ce dole sai an ba da shi ba ga hannu sannan a yi armi. Ana ma yin aure tare da ba a ambaci sadakin ba ma, in kun je can bayan an abu ne ce kai wancan to kaza dai zan baki. Wannan ya halitta. Sannan ya halitta a yi armen bayan an yi aure an haɗi sadakin, sai bayan an yi auren sai ka bata. Shi yasa kaga an zo wurin ɗaurin aure sai ka ji an ce sadaki kaza ne tsakanin wance da wani, an biya babu bashi, lakadan ba ajalan. Saboda ana ajalan ana bashi, kuma ana mazawa ya auren ba amma faɗi sadakin ba, a kai ta kuma lahiya lau sai daga baya, amma shi sadakin ba dole ne sai an ba da shi. Shi yasa da armen zai mutu, to da wannan lokacin sai a ce sadaqul misl. Saboda me? Saboda nan ya ce ai jinga cuta za a yi. Ce to wance yanzu kaga shi deja dai za a iya cewa ya gama da ita ko? To ita ko yanzu tana iya cewa to ni sai miliyan 10. Ce a irin ki ya an zo wurin malamin fiqh ko alƙali sai ce to yanzu kamar irin wagga, in kamar irin garin gana nawa aka mata? Ce eh to wagga dai gaskiya tana 500. Ƙasa ana cinikin akuya haka za a yi. Eh, ce 500, irin ta 500 na aka musu. Ce a irin wagga jika 50 ma na aka kawo mata wani abu. Ce to ke jika 50 za a baki. To Allah subhanahu wataala sai ya ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa, babu laihi a gare ku, ku mazaje kenan, idan kuka saki mata malam tamassuhunna, matuƙar ba ku taɓe su. Nan malam tamassuhunna kinaya ce akan mi? Akan saduwa, ba ku sadu da su ba. Kuma au tafridu lahunna farida, ba kuma ba ku ambata musu sadaki ba ku taɓe su ba, kuma ba ku ambata musu sadaki ba. Amma an dar ma'arami, an dar ma'arami ko? Allah subhanahu wataala ya ce wa matti'uhunna, to yanzu abin da yake kan ku shine ku jiyar da su daɗi, ku kyautata musu. Alal musi qadaru, kamar ka tambaya to nawa za a ba su? Allah ya ce a kowa shi ne abin da gare shi. Alal musi qadaru, wanda Allah ya buɗe dama shi iya gwargwadon shi. Mai kuɗi na sai shi gwargwadon kuɗin shi. Wa alal muqtiri qadaru, shi ma talaka wanda bai da sai shi gwargwadon shi. Eh, Allah ce domin shi wannan mata'an bil ma'ruf, dan jin daɗi ne, kyautatawa ce da ake ba su a bisa ainihin urfi, kuma a bisa kyautatawa, a bisa so.
Haqqan alal muhsinin, wanda Allah subhanahu wataala ya sanya shi wani haƙƙi ne, wani nauyi ne ga masu kyautatawa. An zo an ɗarma armi, an tara mutane, an shafa Fatiha, ba a faɗi sadaki ba, shikenan kuma yanzu dan abin ya wace, wataƙila ya ji matsalar ta ko ta ji matsalar shi, to yanzu shikenan sai ce bai bata komi. A Allah subhanahu wataala sai ce a kyautata mata, wannan wani abu ne ga masu kyautatawa da ya zama alhaki, haƙƙi ne gare su. Za mu gani malamai sun yi bayani akan wai wajibi ne, dole ne ko ba dole ba ne. Allah ya ce kuma sannan hukunci na gaba, wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Yanzu kaga can baka taɓa ba ko ba a taɓe ta ba kuma ba a yi shinga ba, ba a faɗi sadaki ba ko? To nan wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, kun sake su kuma kafin ku ainihin taɓe su, ma'ana ku yi saduwa da su, wa qad faradtum lahunna farida, amma an yi jinga, an faɗi sadaki. Wance miliyon zan kai miki ke shi? Eh, miliyon zan baki. Shi a to yayi, babu matsala, sai a zo a ɗar ma'armi. Eh, sai a ce to wance da wani miliyon guda na tsakanin su, amma bashi sai bayan an yi arme shi masu. Dan shi kenan dan sai ya ji labari an ce to wallahi yarinyar nan kaza kaza, sai ce ya wasa ko ya sake ta. Allah subhanahu wataala ya ce fa nisfu ma faradtum wa qad faradtum lahunna faridatan, to fa nisfu ma faradtum, tana da rabin sadaki. A imana ba a yi maɗan na rasa na wani ce kaga samu kaga rashi. Fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa, sai in su matan sun yahi, ta ce a ni da yamma haka shi da kuɗin shi ni ban so. Aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah. Malamai suka ce wane ne allazi bi yadihi uqdatun nikah? Suka ce shi ne mijin. Ko ya ce a ni miliyan kin da ya ce ina bata kawai zan bata. Kenan ko cikin su da wani shi yahi. Allah subhanahu wataala ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa. To nan da wa ake? Ku yahi shi yahi zama kusa ga taqwa, shi yahi zama kusa ga jin tsoron Allah. Nan da wa ake? Ga namiji ake. Eh, nan ana son kai harkar girma. Wasu ka ce a ana nuhin da shi uban wanda wala wa au ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ana nuhin waliyin shi ce a ce da kuɗin ka ba matsala. Wasu ka ce a shi ake nuhi. Allah da ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta falala da alfarma da take tsakaninku. Dan da inda an ka ce zancen aure ya taɓa shiga tsakaninku da wata, to akwai alfarma. Ka amince da wannan alfarma, bale ma an zo an dar ma'armi. Allah ce inna Allah bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne, masani ne akan duk abin da kuke aikatawa. Kenan nan mata sun kasu kashi nawa? Mata sun kasu kashi huɗu. Na farko, wadda an biya sadaki, an ɗar ma'armi, an kai ta, kuma an yi duhuli da ita. Ita wannan ne idan armi ya mutu, Allah subhanahu wataala ya bayani, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, baya halitta a gare ku ku amshi komi gare su in saki ya shiga tsakanin an kai ta. Sannan mi an darma dama, an darma armi, an kai ta, kuma har wani abu ya shiga tsakani, to sai ka saki, shikenan sai ka ci a biya ka. Ha, komi ba ta wasu. Ta biyu, ba a ba da sadaki ba, ba a ba da sadaki ba, amma an ɗar ma'armi kuma an kai ta, kuma wani abu ya shiga tsakanin. To yanzu in an haɗu sadakin, sadakin ta zaka bata. In an haɗu sadaki, sadaki zaka bata. In ba a haɗu sadaki ba, sai alƙali shi ce to wagga nawa ta kai, sai a yi mashinka, a yi mata su kuɗi, sai a biya ta. An ɗar ma'armi, ba a haɗu sadaki ba, sannan ba ka taɓe ta ba, ba a kai ta ba, ba a haɗu sadaki ba kuma ba a kai ta, sai rabuwa ta su. To shi ne Allah subhanahu wataala ya ce ajiyar da ita daɗi, ba a ce kaza na famatti'uhunna alal musi qadaruhu alal muqtiri qadaruhu. Sai ta ƙarshe, an haɗu sadaki, an kai ta, amma mi amma ko ba a ba da sadakin ba ko an ba da sadakin, sai armi mutu tun kafin a kai ita. An haɗu sadakin ko an ma ba ta, to amma mi ba a kai ta ba, sai armi mutu. To shi ne aka ce nan tana da rabi, tunda har an haɗi kaza za a baki ko an ma baki, amma an yi armen kuma ba a kai ki ba, armi mutu. To na farko dai nan kaga wata da idda ita wanka ko Sannan kuma sadaki rabi za ta ci. In ta ce ta yahe mai shikenan, in ya ce ya yahe mata shikenan. Allah dai subhanahu wataala ya nasiha, ya yi wa'azi akan cewa a ji tsoron Allah, kuma sannan ku maza ku yahe shi ya kusa gare ku. Da fatan mun fahimta. Malam a cikin wannan aya ya ambato sanadiyar saukar wannan aya, ainihin la junaha alaikum in talaqtumun nisaa, cewa ta sauka ne akan wani mutum na Madina da ya yi auren wata mata daga cikin Banu Hanifa, bai ba ta sadaki ba, walam yusammi laha mahar sadakan, bai ambaci nawa zai biya ba na sadaki, sun mutallaka kaula an yi musa, sai ya rabu da ita kafin shi duhuli da ita, ma'ana kafin shi ainihin kare kyaure da ita. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa amtiha walau bi qalansuwatika, ka ji yadda ita daɗi, kyauta ta koda da hullarka ne. Kaga wannan yayi nuni akan cewa wannan aya tana daga cikin sababin nuzul, ayoyin da suka sauka ƙarƙashin wani hadisa da ta faru. Hukunce hukuncen da suke ƙarƙashin wannan aya, lokaci yayi ko gaskiya kuma suna da muhimmanci fa, yana da kyau mu ambato su kenan, sai mu dakata gobe in Allah subhanahu wataala ya kai mu sai mu karanta su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da mu karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ya kankare da kullum mu saurare. Muna tawassuli da wannan zama da sauran ayyukan mu na alkhairi da bukatun mu na alkhairi, Allah madaukakin sarki ya biya mana. Waɗanda ba na alkhairi ba, Allah ka mai da suna alkhairi ka biya mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ƙasar mu Nijar da take cikin wannan hali na tashin hankali, ta'addanci can da can, Allah subhanahu wataala ka kawo mana ƙarshen shi, kai mana maganin shi. Ƴan uwan mu Falasɗinawa da Sudan da sauran ƙasashen musulmi da suke cikin ƙalubale na makiya addini, makiya Allah, Allah subhanahu wataala ka fidda su. Marasa lafiyar mu a gida ko asibiti, Allah subhanahu wataala ka ba su lafiya. Waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya suna masu imani, Allah ka ji kansu da rahama. Mu da muka yi saura, idan tamu ta zo, Allah ka ji kanmu da rahama. Allah subhanahu wataala ka taimake mu da kyakkyawan ƙarshe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.